Babana, ina da bayani akan matata dan ba ta sona. Akan ta na zo gare ku domin ku ɗauki duk matakin da zan akan batuna.
Babana ƙarya yake yi min, ina sai shi, shi ya samu kayo aure. Shi ya koro ne ba laifin komai, haka ya faɗa ba zai zauna da ni ba.
Ku dakata, ku mun shiru, yana faɗa kina faɗa, ta yaya za na gane matsalar ku? Ka yi min cikakken bayani yadda za na gane me ke wakana ne a zaman ku.
Farko bayan an kawo ta cikin gidana, na dawo da daddare domin na zo na ganta. Har ma na sanyo kasassan kaji har da laimukan sha domin ta gimbiya ta. Bayan mun ci mun sha har ma mun yi sallar murwa, sai na ce mata ga guri mu je mu kwanta. Daga nan ta yi min taurin kai, ta iya mu kwanta domin mu raya sunna.
Ƙwarai ni na ce masa ba zan kwanta da ƙato ba a gado ɗaya, tarbiyya ta za ya ɓata.
Kun ji ko?
Tarbiyyar da kun kai min mama na da baba na dole za na bi ta.
Kun ji ko?
Ya zo za ya lallaɓe ni a cikin dare na ƙi haddi na za ya keta.
Kun ji abin da ta faɗa ko?
Shi ya koro ni ba laifin komai, haka ya faɗa ba zai zauna da ni ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sirayya, haka muka yi da ke?
Kun dai ji abin da ya faru. To in zai yi dai to, in ko zai yi ba sai a san da za a ni a damu da kuɗi na fasa auren nan.
A'a yaro, ba ai haka ba. Ke yarinya, haka muka yi da uwar gidan ubanki banda iskancin banza.
Shi aure sai ki gane sunna ce ta manzo, kuma dole za ku raya. Sannan saduwa da ran farko tamkar yaƙi ne, dole za ki shirya. Miƙa mai duk cikin ki komai za yi aljannar ki za ki shirya. Hakan mun kai da babanki har muka haife ki, ke ma ki je ki bashi, kin ji 'yata.
Yanzu dai na ji magana. Yawa mama, ƙara gaya mata ne. Kin ji ko abin da ta faɗa? To maza ki shirya sai mu tafi ko? Yawwa.
Yanzu ga mijinki nan dai gidan ka take bi shi dan kar na ɓata ranki. Tunda mu mun shige tsakanin ku mun sasanta, ban so in ƙara jin raki. Ki bashi kula sosai zaman auren ku, karki ce da shi naki. Allah yi muku albarka, ku riƙe junan ku, ku bar hatsaniya, ku yi zama zama na aure.